Da haka sihiri yana da haɗari ƙwarai, mu kiyaye shi. Idan aka kama boka ko matsafi a zamanin sahabbai, ko mai duba, an gane ko, ko mai istiharar carbi, duk ɗaya ce, ku daina wani kwacin ko abin da za ku ji ana cewa shehu mai asararu, duk mai asararu matsafi ne, ƙarya ne, ba wani asararu. Duk ire-iren wannan gayyatsiyar idan aka kama su a zamanin sahabbai, kashe su ake, hukuncin kisa ne. Sayyidina Umar ya ce haddu sahiri qatlun bisayf, hukuncin matsafi kashe shi ake da takobi. Saboda me? Saboda Allah kaɗai ya san adadin abin da matsafa suka kashe na rawuka, ko dai na mutane ko na dabbobi ko na ƙwari. Wani lokaci tun suna cewa a samo kaza mai roɗi-roɗi, mai wake-wake, tun suna cewa in an yanka a ci, za su zo suna cewa a yanka a binne kar a ci. Tun suna cewa a yanka ta gaba, za su zo su ce a yanka ta ƙeya. Wani lokaci su ce a yanka a tsallaka a bar shi haka. To wannan kaga kaza da rago da sauransu kenan, su ana ci. To ana nan in tafiya ta tafiya sai a ce to a fara kawo biri, a kawo kura, a kawo damusa, a kawo zaki. An fita daga dabbobin gida ma an koma na ina? Na dawa, saboda bala'i. To ana nan ana nan sai a fara kawo jarirai sabuwar haihuwa. Sai a fara cewa a nemo budurwa bajin wacce bata taɓa sanin ɗa namiji ba, a yanko farjinta, a yanko mamanta ɓangare kaza, a ƙwaƙule idonta. Irin wannan Allah kaɗai ya san adadin da bokaye suke kashewa. Ka ga nakasassu ba su tsira ba daga sharrin matsafa. A ce zabiya a nemo shi. Da muna ganin zabiyoyi, yanzu ko ina suka shiga oho. Mai kusumbi shi ma ba su bar shi ya zauna lafiya ba, mai ɗingishi ba su bar shi ya zauna lafiya ba. To jira muke yi sai sun cinye mu? Ko Bature ce ya "Kill your killer before he kill you." Shi mutumin da aka san makashi ne, to kashe shi ake kafin yayi kisa, ba jira ake sai yayi kisan ba. Amma irin wannan hukunce-hukuncen a hannun hukuma suke. Da haka a ka'idar musulunci haka ya kamata. Abin da zai baka mamaki, illar da ɗariƙun sufaye suka yi wajen yaɗa sihiri a cikinmu, Allah kaɗai ya sani. Muna faɗar wannan min babit tahaddus bi ni'matillah, tahaddusan bi ni'matillah. Ba za ka samu ahli sunna boka ba, ba za ka samu ahli sunna ɗan damfara ba, ba za ka samu ahli sunna duk wannan gayyatsiya ba. Saboda lalacewa fa, saboda tsabar yadda suke yaɗa sharri, mutane su yi satar shanu a daji, su yi kidnapping, su tara kuɗi, wai kuma wai watan maulidi ya zo, su zo su dasa maulidi, kuma su gayyaci wani shehi. Wai har saboda bai da kunya, wai ya ce kuma kar su daina su shiga izala, su ci gaba da su shiga izala, gwanda su ci gaba da kidnapping. Kuma wai irin waɗannan shehunan ana zara musu ido. Yanzu yau wani shehi da ake ta hayaniyar an kama shi, sai na kira jihar da ake abin yake faruwa, nake cewa, nake tambayar wasu daga cikin wa me yake faruwa ne. Na farko dai na ga ba yaro ba ne, inda ma mu ne ire-iren mu masu jini a jika, a iya cewa kila wa'azi ne yayi zafi. Me ya faru ne? Wallahi maganar da aka gaya min abin takeici. Kuɗi ne masu nauyi. Kun san a kwanakin baya an ce wai an yi zargin juyin mulki ko? Wai jami'an tsaro suna bincike sai suka gano cikin yunkurin juyin mulkin an fitar da kuɗi naira biliyan 1 an bashi a samu wai matsafa su yi tsafi juyin mulkin ya yi nasara. Kaga mu ba za ka taɓa jin wannan shegantaka a cikinmu ba. Wai a baka kuɗi wai ka tattara bokaye wai su yi tsafi wai a kifar da gwamnati. To kaga wannan yana daga cikin abin da kullum muke faɗa, ya kamata su sufaye masu hankalin cikinsu su gane ɓarnar da suke, wanda da kayi ya kankare duk zunubi. Akwai wani lazumi in ana yin sa ma sai ana ka ba irin zunub, dan in ba haka ba shi cinye lada yake yi.
Wace iriyar shegantaka ce? Manzo Allah yana ku nisanci masu halakarwa, kai kana cewa ai zikiri a aikata halaka? Allah ya shiryar da mu. Zaka ya ƴan uwa mu guji sihiri. Sihiri ba firgita ka. Wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi iznillah. Shi yasa manzo Allah ya ta gaya mana azkar. Idan kun yi kaza kun yi kaza, tsafi ba zai ci ku ba, sihiri ba zai ci ku ba. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari, manzo Allah ya ce ta'allamu suratul baqara fa inna ta'allumaha baraka wa tarkaha hasara wa la yastati'uha al-baqara. Manzo Allah ya ce ku koyi suratul baqara, ku rinka wurdin suratul baqara. Koyi suratul baqara alkhairi ne ga dukkan musulmi. A same ka a matsayin musulmi amma baka iya karanta suratul baqara ba, kai asara. Manzo Allah ya ce wala yastati'uha al-baqara. Yan zaman banza ba sa iya koyan suratul baqara. Duk mutumin da ka gan shi bai iya suratul baqara ba cikin musulmi, don an ce ina zaune gari banza nuna shi, ko shi ne shugaban ƙasa. A yaren musulunci zaune gari banza ne. A wata fassarar ta malamai suka ce kalmar batala ana nufin sahara. Matsafa ba sa iya ja da mai wuridin suratul baqara. In dai kana wuridin suratul baqara, duk tsafin mai tsafi kafi ƙarfin sa, Allah zai tsare ka. Domin manzo Allah ya ce inna ash-shaytana yafirru min al-bayt alladhi yuqra'u fihi suratul baqara. Shedan ma baya iya zama a gidan da ake karanta suratul baqara. Kar ka bari kwana 5 ya wuce gidanka ba a sauke baqara ba. Ku kiyaye wannan. Laifi na uku sai manzo Allah ya ce qatlun nafs, kisan kai. Ko shakka babu kisan kai ba ƙaramin ta'addanci ba ne. Ubangiji ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kashe ran da Allah ya haramta kashe ta sai dai inda haƙƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. A wani hadisi ya ce la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath. Baya halatta zubar da jinin musulmi sai dai in ya aikata ɗayan uku. As-sayyibu zani, mutumin da ya taba aure namiji ko mace sai ya zina, hukuncinsa shine kisa ta hanyar rajamu. An-nafsu bin nafsi, mutumin da ya kashe rai a kashe shi. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni har izuwa ƙarshe. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Na uku sai manzo Allah ya ce at-tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a, mutumin da ya ridda to shi ma kashe shi ake. Man baddala dinahu faqtuluhu. To idan ba wannan ba, rai tsararriya ce, kararriya ce, katangaggiya ce. Allah ya haramta kisan kai. To da ka kisan kai yana daga cikin manya-manyan zunubai, shine mai daraja ta uku kamar yadda ya zo a wannan hadisi. Abu na huɗu sai manzo Allah ya ce wa akalur riba, sai cin riba. Riba malamai suna da saɓani mai yawa a wajen ta'arifin riba, gwargwadon saɓanin mazhabobi. To amma dai kalmar riba a larabci tana nufin ƙari da haɓaka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa taral arda hamida fa idza anzalna alaiha alma'a hatazzat wa rabat, bima'ana izdadat. Daka riba bima'ana az-ziyada. Wama ataytum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu 'inda Allah. Wama ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Riba tana da nau'uka guda uku. Akwai abin da ake kira da riban fadli, akwai abin da ake kira da riban nasi'a, da sannan kuma akwai abin da ake kira da riban fahish.
Riba tana shiga ne jinsin abubuwa guda biyu wanda ake cinikayya da su ta hanyar ƙarin ɗaya akan ɗaya, ko dai ta shiga ta hanyar ƙari ko ta hanyar jinkiri. Misali, a da ana ciniki ne na ban gishiri in baka manda a mafi yawa, ba ciniki ne na kuɗi da kaya ba. To duk abin da jinsinsa iri ɗaya ne, to ba a yadda ba idan za ku yi ciniki na musanye ɗaya ya fi ɗaya. Gero da gero in za a yi sauyi, a yi daidai da daidai. Masara da masara, wake da wake, duk da akwai tsoho akwai sabo. Shinkafa da shinkafa, duk da akwai 'yar gwamnati akwai 'yar Hausa, amma duk shinkafa sunanta me? Shinkafa. To za ka samu a da idan wani yana son shinkafa 'yar gwamnati ko yana son shinkafa ta tuwo, to sai ya ɗauko misalin kwano ɗaya na shinkafa 'yar gwamnati, 'yar Hausa, sai ya taho kasuwa, shi kuma sai ya ce a bashi kwano ɗaya da rabi. An gane ko? To sai ya zama abin da ya bayar ya bambanta da abin da aka bashi, kai ko da shi ya ƙara ko aka ƙara masa, duk abin ɗaya ne. To wannan dangane da abin da ya shafi kayan abinci kenan, ko kayan da ake aunawa ko kayan da ake gwadawa. To haka nan musanye na kuɗi, zinare da zinare ba a yin tafaduli, azurfa da azurfa ba a yin tafaduli. Shi kansa zinare da kuke jin ana cewa zinare, ai zinare ba iri ɗaya ba ne, zinare suna ya tara. Akwai kima da take bambanta tsakanin zinare kaza da zinare kaza. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a yi canjin zinare ko azurfa, wanda a yau zinare da azurfa suna da wakilai, su ne kuɗi na takarda, naira da naira ce, dala da dala ce, saifa da saifa ce, riyal da riyal ne. In dai za a yi musanye, to a yi yadan biyadin, mislan bi mislin, hannu da hannu, daidai da daidai. To amma manzo Allah ya ce fa iza ikhtalafa al ajnasu fabi'u kayfa shi'tum. Idan jinsi ya bambanta, to wannan ku yi ciniki yadda kuke so. Idan mutum ne yake son a bashi dawa, yana da wake, to dawa da wake daban. Da haka a nan zaka iya ba da dawa kwano 100 a baka wake ma kwano 5. In ka yarda shikenan, shari'a bata hana ba. Idan shinkafa ce da masara, wannan akwai bambanci. Zaka iya ba da shinkafa kwano 10 a baka masara buhu 100. In ka ga dama, shari'a ba ruwanta. Amma in dai shinkafa da shinkafa ce, to ba maganar ƴar gwamnati da ƴar Hausa, ba maganar sabuwa da tsohuwa. In dai gero da gero ne haka. To haka nan wajen canjin kuɗi, idan naira ce da dala, wannan duk yadda kasuwa ta kama a siyar. Amma dala da dala duk dala ce, naira da naira duk naira ce. To za ka ga da yawa daga cikin mutane za a kawo maka bandir na 'yan dubu-dubu sababbi, ba 100,000 ba kenan, kai kuma sai ka ba da 110,000 tsofaffi. Wannan yana faruwa, wannan riba ce, ko silai 5 aka ƙara, ko silai 5 aka ƙara, da haka mu kiyaye wannan. To amma naira da dala wannan da bambanci, saifa da naira wannan da bambanci, naira da riyal wannan da bambanci. Ina fata an gane. To sannan abin da ya zama wajibi mu sake kula da shi a riba shine jinkiri, nasi'a. Mutanen da suke sana'ar canji, yanzu ka ba da ₦100, kai kuma a ce to sai gobe za a turo maka dala 10 canjin ₦100n nan, to nan ma riba ce. A harkar canji dole ne a yi nan take, kana bayarwa a baka, kana karɓa ka miƙa. Ba a san jinkiri. Duk da canji halal ne, amma jinkirin riba tana shiga. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadan biyadin, ayi nan take, hannu da hannu.
In transfer aka yi maka, kai ma yanzu ka yi. In cash aka baka, kai ma yanzu ka bayar. To sannan akwai riba ta ajiyar banki, interest da ake cewa. Akwai riba ta mutanen da ta bashi. Zan baka bashi, mu yi agreement, mu rubuta rana kaza ga watan kaza zaka biya ni. Idan lokacin yayi, sai in sauri in tare ka in ce, "Wane, yau ne ranar biyan ka bashi, amma idan kana so zan ƙara maka kwanaki, amma kai ma zaka ƙara wani abu." Wannan ma riba ce. Irin wannan ribar ita ce sai ka wayi gari kaga kuɗin ruwan ya zo ya fi uwar kuɗin yawa. Mutum zai je ya ci bashi a banki, interest suna ta ƙaruwa, suna ta ƙaruwa, sai interest ɗin ya zo ya ninninka, ya fi kuɗin asalin kuɗin da aka karɓi bashin ma yawa. To wannan ita ake kira da ribal fahish. Shine Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adha'afan mudha'afa." Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku ci riba riɓanye ninkin ba ninki. Ya ƴan uwa, riba bala'i ce, riba musiba ce. Ba mutanen da za su rinka mu'amala da riba Allah ya ba su su zauna lafiya. Yana daga cikin abin da ke karya economy, karya tattalin arziki, rusa ci gaban al'umma, shine mu'amala da riba. Domin Allah ya yi alkawari, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ya alkawarin duk dukiyar da ake mu'amala da riba a cikinta sai ya lalata ta. Kuma ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasuli, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamun." Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku guji abin da ya ragowa na riba, in dai da gaske ku masu imani ne. Idan ku ba ku yi haka ba, to Allah yana shelanta muku za ku yi yaƙi da shi. Tun daga Fatiha zuwa Nasi ba wani laifi a Ƙur'anance da Ƙur'ani ya ce me yin sa faɗa yake da Allah sai riba. A Ƙur'ani dai babu. Kamar yadda a hadisi, cikin dukkan littattafan hadisi, da wanda ka sani da ma wanda baka sani ba, ba laifin da annabi ya ce me yin sa faɗa yake da Allah sai faɗa da waliyan Allah. A hadisin Abu Zar al-Ghifari, "Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb." Abdullahi dan Abbas ya ce a ranar lahira Allah zai tattara masu cin riba, sai ya ce, "Khudhu aslihatakum lil harb, ku ɗauki makaman naku mu gwabza yaƙin." Wannan kalma ce da Allah zai faɗe ta don tsoratarwa da tozartarwa da kunyatarwa da sanya musu firgici, domin ba wani wanda zai yi faɗa da Allah ya yi tsammanin nasara. A hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce riba tana da ƙofofi da yawa, sun kai 70 da ‘yan kai, ma'ana matakai matakai na zunubi. Mafi ƙanƙantar laifin riba ta fuskar muni shine mutum ya sadu da uwarsa. Mutum ya yi fasikanci da uwarsa, to shine mafi ƙanƙantar aji na laifin riba. Da me wannan zaka iya kwatanta shi? Yau mu'amalar riba a cikinmu ta zama ruwan dare gama duniya. Ka sani ko baka sani ba, an ciyar da kai ko ka ciyar kai ma baka sani ba. Kuma saboda illar riba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La'anallahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi wa qala hum sawa." Allah ya tsine wa mai cin riba da wanda yake ciyarwar